Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Kamar kullum, shirin matasa shiri ne da yake ƙara jaddadawa matasa muhimmancin inganta rayuwarsu da kuma tasirin da hakan ke da shi ga ci gaban al'umma. Don haka muka ƙawata shirin da fannoni daban-daban da ke kunshe da saƙonni na ilmantarwa, faɗakarwa, har da nishaɗantarwa. A dandalin matasa na wannan mako za mu tattauna batu mai matuƙar muhimmanci ga matasa, al'umma da kuma ci gabar al'ummar mu ma gabaki ɗaya. Sai kuma fanninmu na nazarin waƙoƙi, inda za mu kawo muku matashi ko kuma ce mawaƙin da muke tashe da shi a wannan fanni kuma a wannan mako. Sai kuma fanninmu na noma, inda a yau garzawa za mu yi kasuwa, inda za mu ji yadda ake cinikayya ko kuma yadda ake siyar da amfanin gona. Sai kuma fanninmu na taurarin matasa, inda muke kawo muku matasa waɗanda suka yi fice, suka sha gwagwarmaya kuma suka kai ga cimma nasarorinsu, don matasa na gida su gani kuma su yi koyi da su. Sai kuma fanni na ra'ayoyin matasa, inda muke ba wa matasanmu na gida dama su turo ra'ayoyinsu akan abubuwan da suke ganin suna da muhimmanci. Ku biyo mu cikin shirin Matasa a 360 don ganin tanadin da muka yi muku a wannan mako.
To, babban abin da za a ce game da rubutu shine babu abin da yake da muhimmanci a rayuwa kamar rubutu. Rubutu da karatu, ko addinance ayar da aka fara saukarwa abin da ta fara kenan, ka yi karatu. Karatu kuma sai an rubuta. Sannan alƙalami shi ma kuma muhimmanci, domin duk rayuwarmu ta dangana ne ga alƙalami wanda ya rubuta abin da zai faru gare mu. Amma idan mun dawo ta fuskar adabi, rubutu hanya ce wadda ɗan adam yake tara bayanai akan rayuwa da al'adu da kuma ƙoƙarin kawo sauyi a yadda rayuwa take. Domin idan muka duba tarihin rubutu, tun ana yin rubutu na ilimi kawai har aka zo aka fara rubutu na ƙirƙira, wanda daga nan ne marubuta kan ƙirƙiri labari ko su yi waƙa ko su rubuta wasan kwaikwayo domin adana tarihinsu da kuma al'adunsu. Domin mafi yawanci mutane suna sanin tarihi ne da al'adu ta hanyar rubuce-rubuce, ba ta hanyar littattafan tarihi ba. Misali, duk wanda yake karatun littattafai na labarai ko na wasan kwaikwayo ko waƙoƙi zai san abubuwa da yawa game da mutane, game da wurare, game da me ya faru a shekaru lokaci kaza da sauransu, fiye da a ce in an je an koya maka a aji. Saboda ka rubutu yana da matuƙar muhimmanci, saboda shine hoto na kowace al'umma. To, rubutu na tasiri ga matasa matuƙa, domin a shekarun da mutum yake tasowa ne lokacin ne mutum yake samar da manufarsa a rayuwa da kuma ina ya dosa. Idan mutum yana karance-karance, ba shakka wannan karatun da ke zai tasiri, duk da cewa shi tasirin rubutu baya fitowa kamar saura ba da wuri kake ganinsa, ba ka sanin ma ya shige ka, amma yana shigar ka. Kuma in an duba, matasa suna cikin waɗanda suke yin rubuce-rubuce, saboda mafi yawanci su suke da abin faɗa a lokacin, suna da abin da ya dame su, suna so su gaya duniya abin da ya dame su, suna so suna ganin ana abu ba daidai ba, ga yadda ya kamata a gyara da sauransu. Matasa suka yi rubuce-rubuce. Ko a rubutun Hausa in muka dawo muka duba na yanzu da ake na Hausa, matasa ne suka fara shi, matasa ne suka ɗabbaƙa shi, kuma har yanzu matasa ne suke riƙe da shi. To, in kana son ka yi rubutu, ka yi karatu. Ana cewa rubutu kamar fitsari ne, shi kuma fitsari sai ka sha ruwa. Idan ka yi karatu, ka yi karance-karance da yawa, na farko misali irin rubutun da kake so ka yi, idan na ƙirƙira ne ko zube ne ko wasan kwaikwayo ko waƙa, to ka rinƙa karanta wanda suka gabace ka, ka ga ya suka yi nasu, me suka fuskanta, me ya jigonsu, me ya salonsu. Wannan zai taimaka maka kai ma ka samu naka, ko duka kwaikwayi wani ko kuma ka yi naka na kanka. Sannan kuma sai ka yi karatu na ilimi shi ma, domin duk wanda yake so ya tsaya rubutu mai kyau sai ya yi bincike. Baya da za a yi ka zo ka yi rubutu akan aikin asibiti, Baka san me aikin asibiti ba, sai ka je ka yi bincike akan aikin asibiti. Ba za ka yi rubutu akan aikin shari'a ko koyarwa ba ka yi wannan ba, ba ka yi nazari ba. Saboda haka duk mai son ya yi wannan ya rubutu sai ya yi karatu sosai, ya yi nazarin da yake yi, sai ya yi bincike. In tarihi ne sai ka yi bincike akan tarihi, in yau da gobe ko ma menene sai ka yi wannan karatun. Idan ka samu wannan to shine zai baka dama ka tsaya ka yi rubutu mai ma'ana. Amma rashin shi za ki ga cewa lokaci ana rubutu a da samun kurakurai wanda idan ƙwararre a fannin ya gani sai ka cewa wannan shirme ake yi, ko kuma abubuwa da yawa dai gaskiya. Amma dai waɗannan dai su ne muhimmai, saboda sai ka duba lokaci, sai ka duba wuri. Misali, ba za ka zo kana rubutu a 1980 ba ka ce an yi amfani da wayar cellular, ba za ka ce an yi haka ba. Ba za ka zo ka ce wane ya yi tafiya ba ya bar ɗansa yana rarrafe, bayan ya dawo ya Kano ya wajen shekara 5 ko 10 yana gwagwarmaya, ya dawo an ce yaron ya fara koyon tafiya. So akwai abubuwa da yawa da mai karatu ya kamata, wannan mai rubutu ya kamata ya yi. Kuma da yake akwai taruka da ake, misali ƙungiyar marubuta ta Najeriya reshen jihar Kano takan yi taro duk wata na marubutan Hausa da na Turanci. To idan mutum yana zuwa nan da zai ga yadda saura suke yi, za ka gabatar da bayaninka, a ma tambayoyi, a maka gyare-gyare. To wannan zai taimaka sosai mutum ya zama ya iya rubutu mai kyau. Duk da cewa rubutu baiwa ne, ana koyon rubutu. Saboda ko da kana da baiwar rubutun, idan baka tsaya ka koya ba, ba za ka iya yin shi yadda ya kamata ba. Saboda haka idan mutum ba shi da baiwar rubutu, ƙila a ce wani kawai haihuwarsa ake da shi, wani ma baya sanin cewa yana da baiwar rubutun sai ta kama. Idan kana tarayya da marubuta, kana tarayya da manazarta, kana shiga cikinsu, kana karance-karance, wannan zai baka dama kai ma a hankali a hankali ka samar da taka baiwar. Amma akwai wanda su haka Allah ya su ya ba su baiwar da abin da ya shafi rubutu baya musu wahala. Wani yanzu in ka ce ya rubuta miki shafi ɗaya sai an sha wahala. Wani ka ce rubuta min shafi 10, yanzu zai zauna ya rubuta maka. To yana da kyau dai kamar yadda na faɗa, baiwan ma in kana da ita ka ƙara da, an ce in kana da kyau ko ka ƙara da kwalliya. Dole sai da karance-karance da kuma yin alaƙa da waɗanda suke harkar rubuce-rubuce.
Rubutu yana da muhimmanci ga matasa domin wata hanya ce da kake isar da saƙonka ko faɗakarwa ga al'umma akan abin da kake damunka. Wani lokaci za ki ga akwai abubuwan da suke faruwa ga al'umma kamar mace-macen aure, kamar harkar siyasa, banga da sauran abubuwa wanda ba za ka iya faɗa da bakinka ba, amma ta hanyar rubutu za ka iya isar da wannan saƙon da yake cikin ranka. Sannan kuma shi muhimmancin rubutu wata kamar hanya ce ta neman kuɗi ga matasa. Matasan mu na wannan lokaci, dan akwai matasan da yawa da na sani yanzu, maza da mata, har da ma magidanta, wanda sana'ar rubutu ita ce take riƙe da su, take ciyar da su. Shi kuma magana salon rubutu da kika yi, salon rubutu na ina yin salon rubutu ne da ake ce mai rubutun zube. Saboda akwai rubutu kala-kala, akwai rubutun wasan kwaikwayo, akwai rubutun zube, akwai tatsuniyoyi. To ni ina yin rubutun zube ne, shine salon rubutuna. Kuma na fi duba ga matsalolin da suka shafi al'ummarmu na zamantakewa aure da zamantakewar al'umma. Shine salon rubutun da na fiye rubutu a kan shi.
Rubutu kala-kala ne, amma salon rubutun da nake yi salo ne na ƙirƙirarrun labarai. Abin da nake nufi salon ƙirƙirarrun labarai, irin labarin da zaka fara ba wa mutane labarin wata al'umma ko wani mutum, irin ƙirƙirarren labarin da aka ji ana baka a irin sauran littattafan Turawa ko na Larabawa. So irin waɗannan rubutun nake. Ƙirƙirarren labari da yake ba da labarin wani mutum ko wata al'umma ko wani gari ko kuma wasu mutane a haɗe. A tasirin rubutu a wajen matasa shine, a farkon lokacin da muka fara rubutu, ni zan ba da misali kamar ni, na fara rubutu ina wajen shekara 18. So a lokacin da na fara wannan rubutun, rubutun wasu mutane ne ya ɗauki hankalina, ya dasa min tunanin cewa ya kamata na zama marubuci. A lokacin da na fara rubutu ban ƙaddara cewa rubutu yana da tasiri a cikin al'umma ba. So amma lokacin da shekaru suka ɗan fara hawa kaina, sai na fahimci cewa rubutu yana da matuƙar tasiri, kuma rubutu yana iya sauya tunani da ɗabi'un al'umma. Da haka tasirin rubutu a cikin mutane yana da matuƙar muhimmanci, domin ta kan rubutu za ka iya gurɓata tunanin al'umma, ta kan rubutu kuma za ka iya gurɓata tunanin jama'a, musamman matasa.
A cikin harkar rubutu, ina jin sa'o'inmu duka mun fara ne muna matasa, ƙananan shekaru, da shekara 18, shekara 20, shekara haka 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 haka, har gashi yanzu mun wuce shekara 30. So kaga yadda muke yin rubutu, mutane suna yin koyi da abin da muke rubuta. Yadda muke yin rubutu, zaka ga muna isar da saƙonni muhimmai, sannan kuma muna isar da abin da yake ranmu.
Ai mu ina ganin mun ci nasara ma babba sosai, musamman dai a rubutun Hausa. Kin ga daga 1983 da aka fara rubutun Hausa na zamani zuwa yanzu, kusan babu harshe a Afirka da ake rubutu da shi kamar harshen Hausa. Wannan rubuce-rubuce da matasa suka riƙe daga wancan lokacin, duk da matsalolin da aka yi ta samu zuwa yanzu, ya ba Hausa wannan babban matsayi cewa rubutaccen harshe dai yanzu a Afirka babu kamar Hausa. Ko Swahili ko Larabci, dama su uku ne, da Swahili da Larabci da Hausa. To babu wanda ake rubutu da shi kamar Hausa. Kuma waye suka yi wannan aikin? Matasa ne, maza da mata. Kuma babu inda a Afirka mata suke rubutu kamar a Hausa. So an riga an samu wannan ci gaban sosai. Duk da cewa na ce akwai matsaloli daga wajen shekara ta 2000 misali, fim ya shigo sosai. Marubuta da yawa sun bar rubutu sun koma fim. Da irin waɗannan mutane sun koma kallo maimakon karatu. Amma duk da haka dai har yanzu matasa suna ƙoƙari a rubuce-rubuce, kuma wannan yana taimakawa matsayin harshen, kuma yana taimakawa jama'a da yawa, saboda shi karatu yana baka dama ka yi tunaninka. Idan misali aka yi maka fim, abin da mai shiryawa da mai gabatarwa yake son ka gani shi za ka gani. Amma shi rubutu in kana karantawa, kai ne mai shiryawa, kai ne mai gabatarwa, kai za ka yi tunaninka ka ba da hoto a zuciyarka na me kake gani. Saboda haka an sami wannan ci gaba sosai, duk da cewa akwai matsaloli har yanzu da matasa suke fuskanta wajen yin rubuce-rubucen, amma dai an sami nasara gaskiya mai yawa. In kana matashi, kana cikin shekarun komai, kana ganin ba abin da ba zai yiwu ba, to matashi sai ya yarda da wannan cewa komai zai yiwu. Duk sanda muka fara rubutu, ana ganin lokacin na fara rubutu ina sakandare, ɗan aji mun cewa suke, kai waye za ka rubutu? Ai sai tsofaffi, sai manya. Ina form 3. Amma kuma alhamdulillah gashi na zo na yi, na zama wani abu a rubutu. Saboda haka babban abin da za su ɗauka cewa duk wahala su dai su sami alƙibla cewa ga inda na dosa, kuma zan dage, duk wahala zan yi, duk rintsi zan yi ƙoƙari in yi, in cimma abin da na sa a gabana. Sannan kira kuma da zan yi ga matasa gaba ɗaya shine, idan mutum yana matashi, yana cikin shekarun aiki ne, kuma duk abin da za ka yi a rayuwarka, to daidai lokacin kana matashi za ka yi su. Domin idan aka wuce wannan shekarun, akwai abin da kana ji kana gani ba za ka iya ba. Na haka yanzu ne lokaci nasu na su tsaya su yi aiki, su jajirce, su kuma samo wa kansu alƙibla. Kowane matashi kasance yana da wani mafarki, yana da wani buri a rayuwar shi cewa ina so in zama kaza, kuma zan yi ƙoƙari in zama kaza, kuma ya dage a kai. Wa'annan shekarun su ne. Amma aka wuce wannan, ka fara shiga shekaru 50, to ka shiga shekarun, to wasu abubuwan za su yiwu, wasu ba za su, har kuma ka je shekarun mun koma gefe muna kallon abin da ke faruwa. Saboda matashi ya amfani da lokacinsa da ƙarfin da yake da shi da kuzarin da yake da shi, ya gina rayuwarsa, don lokaci ne na gina rayuwa.
Ɗan dattijo, baba dattijo, ɗan dattijo, ɗan Iro. Sarkin ƙarfi kare kandan. Mamman ya kuka ƙare da mutane. Damuna 'yan yara, Bindawa zaune da malam, Mamman ɗa mai ilimi ne, ɗan Iro Turawa. Sun ɗauke shi sun kai Zazzau, sun aje shi ya banne a ƙauye zamani na. Na sha yawon zagi ƙauyenmu. Baba na ga abin kamar wasa kanki ya saye, aiki nan sai ko ya zarce, dutsen ma baƙon dutsen, dutsen ma sai ko baturan, ‘yan sanda ya ɗauke malam, Mamman ɗa ya kai shi Zazzau, ya aje shi ya banne a ƙauye zamani nan. Sai kuma matar malam, Mamman ɗa ta ce mani Mamman, mai Shata mai haƙuri Muhammadu mai zamaninmu, ƙauyenmu idan ya tuna, ya aiko mana inda riga sai imam. To sai ka aiko Muhammadu. Koko nisa ina zo wance. Samun masoyi mai daɗi rabo da masoyi, mai ciwo da ba ni gani na ɗan Iran. In samun masoyi mai daɗi rabo da masoyi, mai ciwo da ba ni gani na Muhammadu. Sarkin ƙarfi karkan den. Mamman ya kuka ƙare da mutane.
A yau, a yanzu, a kuma halin da ake ciki, na kasance ni ne halifan mahaifina, ma'ana halifan Alhaji Mamman Shata Katsina. Shi kuwa halifa, in aka ce halifa, to wanda ke da kujera baya nan, mamadin shi wanda ya hau kujerar shi ake kira halifa. Kuma halifancin nan na waƙa ne. Waƙan nan ban koya ba, ba a koya mana ba, ba a je da ni inda ake yi ba, ban bi ba. Hasali ma ni mahaifina sai da ya shekara 15 da rasuwa, yana cikin ƙasa shekara 15 kana na fara jarabawa. Kuma Allah da ikonsa shekara ba a rufe fa gashi inda Allah ya kawo mu. Kuma ba ni kaɗai ne na fara jarabawa ba gidanmu, akwai su suna nan. To, a falillahi alhamdu, burina ko kuma saƙon da nake son in isar baya wuce in tunasar wa mutane cewa lallai muna nan. Domin babban baƙin ciki na a ce an bar gado. Kuma waƙa hanya ce mafi sauƙi wadda ta fi kowace sauƙin isar da saƙo ga al'umma, ko mai daɗi ko mara daɗi. Da mu za a yi amfani wajen faɗakar da mutane, musamman a ce wani sabon abu ya shigo, ko kuma gwamnati na da buƙatar wani abu, ko gwamnati ta zo da wani abu, ko gwamnati tana so a kiyaye. To dole ne a wancan zamanin ta hanyoyinmu ake shigowa don isar ga saƙo ga waɗanda ake buƙatar ya je masu. So don haka ni mai sha'awar irin waɗannan abubuwa ne, shi yasa na ga ya kamata, tunda ni na san yadda Allah ya yi, na sani, kuma na san abin da zan iya daga cikin abin da na gada. Shi yasa ta Bahaushe zai ake cewa ne wankan tsarki na faɗa ciki a yi da ni, kuma gashi ane. Duk ɗan adam baya rasa ƙalubale a rayuwa. Don haka akwai abubuwa wanda aka ci karo da su, Kuma alhamdulillahi wasu an sha kansu, wasu kuma ana kan sha, wasu kuma ba mu ma. Don rayuwa in ba ta ƙare ba, to ƙalubale na nan tare da ɗan adam. Abu ne wanda baki baya faɗa.
Koma bakan damiya, koma abin da kai gado. Yaro ka ji bakan damiya, abin nan da ne gado, kuma ya gaje ni. To mutane kowa ke addini, kowa ne ke bautar Allah. Kun san babu ya manzan Allah. Kowa ka gani ke kafirci. Kun san babu kama Fir'auna, yo ashe haka duwanda ke yin waƙa yara bai yi kamar Shata ba. Idan kuma kun yi musu, sanya mu gani ko da ta ina waƙa. Yara kai to maroƙan. To, to. Ai yara na ga inda giwa ta tashi. Ga mai kare yana kallon ta yayi tsaye, ban ji kirari ne ba. Gona nan fata ku ce, gandun nan fa ku ne, kuma ga giwa a ciki, sannan giwar na ɓanna, kai mai gona ka fito ka taɓa ta mana ka ci durin waƙa. Yara kai to maroƙa. To, to. Na tafi na yi wata 6 birni. Ranna na koma ana bikin 'yan sarki. Ga 'yan sarkin nan sun zaune ana ta garaya tamkar 'yan babule. Yara kai to maroƙan. To, to, to.
Harkar karatu da rubutu na ilimi wajibi ne ga rayuwa ta al'umma, kowace irin al'umma ce. Dole ne ya kasance an gina ta ne akan doron ilimi da sanin yadda za a gudanar da harkoki na yau da gobe cikin ilimi. Saboda haka a gaskiya alal haƙiƙa duk duniya babu wata al'umma da ta samu ci gaba ko ta zama ta yi wani fice ko tasiri ba tare da ta mai da hankali kan ilimi ba. A gaskiya shi rubutu, abin da yake kawo rubutu shine karatu. Duk wani marubuci da ka samu a yanzu mutum ne wanda yake mai karatu.
Karatu idan ya ratsa ka, ba abin da zaka ji kana sha'awa illa rubutu. Wannan abu ne wanda yake sananne ne ga kowa. Saboda haka idan ba karatun ake ba, ba za a samu damar rubuce-rubuce ba da dai sauransu. Kuma rubutu yana da mahimmanci a al'umma. Ya kamata a ce al'ummar nan tamu mun samu mun saka abubuwa da yawa a cikin littattafai, abubuwa da suka shafi kamar al'adunmu, ɗabi'unmu, addininmu, tsare-tsaren rayuwa da komai, abubuwa da yawa na tarihi, na kimiyya wanda suke nan, wanda gaba ɗaya ma yawanci har yanzu a duniya ba a fito da su ba. Tarihi musamman, saboda idan ka duba rashin ilimi yanzu, a misali, idan yanzu aka tambaye ka ko wani ya zo ya yi watan ya kawo zance na yana neman tarihin asalin Hausa ko Fulani ko arewacin Najeriya, yawanci abubuwan da suke rubuce a littattafanmu da muke amfani da su yanzu gaskiya ba daidai ba ne ba. Kamar misalin yanzu za ka samu akwai, idan ka duba asalin Hausa, tatsuniyar nan ce ta Hausa bakwai da banza bakwai, sauransu. Bayajidda ya zo daga Misira, ya zo Daura, ya kashe macijiya, ya auri 'yar sarkin Daura, an haifi 'ya'ya shegu guda bakwai, halattattu guda Hausa bakwai banza bakwai. Wannan tatsuniya ce. Kafin shi Bayajidda ya ƙara suna, ai da akwai mutane 'yar sarkin da zai samu ai mutane ne. So abubuwa da yawa da muke buƙatan mu sa su a cikin takarda, a fito da su, kyawawan al'adu namu da ɗabi'u da kuma mutunci da baƙin mutum yake da shi, ko kuma musulmi ko mutumin arewa. Duk ilimi ne zai sa watan mu samu duk mu fito da wannan abun a duniya, mu ma mu zo mu kafa, watan mu dasa kawunan mu, duk duniya ta yarda da cewa mu mutane ne masu al'ada, masu mutunci, masu ilimi, ba kuma ƙarami ba. Gaskiya kamar yadda na yi bayani a baya, matasa sun fi mai da hankali, wa'anda Allah ya sa suke ma watan tsaya su yi karatun yanzu, sun fi amfani da littattafai wanda suka shafi yadda na gaya muku, soyayya, ko na yaƙi ko na jarumtaka haka, littafi wanda zai ba da labarin jarumtaka ga mazaje yawanci, mata kuma soyayya. Yawanci dai abin da masana karatu na Turanci suke kira fiction. Fiction abin da ba gaskiya ba ne, kamar tatsuniya da kuma ƙirƙira dai ta tunani na mutane kawai da sauransu. To sun fi duba wa'annan. Karatun bai yi yawa ba ta fannin kamar ƙoƙari da matasa za su dinga yi na su san tarihinsu, su fahimci kimiyya da fasaha, ko su yi zurfi a harkar ƙoƙarin fahimtar ilimi na kwamfuta da intanet da sauransu da sauransu. Yawanci abin da suka fi sha'awa shine wa'annan wanda na gaya miki, littattafai wanda suka fi kamammeniya da tatsuniya kawai da labarai da dai sauransu shine. Kaga a baya yadda nake na faɗa a baya, akan samu littattafai da dama akan kimiyya. Akwai mujallu da dama wanda suke ake samu matasa su iya duba su san me ake ciki da tarihi da kuma gwagwarmaya na siyasar duniya da sauransu. Duk da ana samun wa'annan kaya sosai, amma yanzu kusan dai kasuwanninmu na nan babu su da yawa. Kafin ka samu ma littattafai wanda suke kusancin wa'annan, sai ka bar garin nan, sai ka tafi kamar Lagos ko ka ma bar ƙasar nan ka fita ka je wani waje.
To daga irin su ɓangaren na wannan soyayya ɗin wanda mata suke rubuta kenan, don mata yanzu sun fi rubuta gaskiya. Kuma yawanci mata, 'yan mata misali, su ne suka fi siya. Su irin wannan na soyayya, kin gan su nan mata haka, amma har manyan ma suna siya, sai na magunguna da waye waye duka dai suna siya. Sai kuma na jarumta, su kuma abin dai kamar dai haɗin baki, su kuma maza sun fi siya, su kuma na jarumta, amma su ma maza ne suke rubutawa. Maza sun fi siya daga yaran da suka yi da shekara 15 zuwa 30 da ma har ma tsofaffi su ma suna siyan irin su.
Na fi karanta dai littafi na fannin soyayya haka, amma ina karanta ma na yaƙi. To gaskiya babban dalilin da yasa nake karanta littattafan na soyayya shine za ki ga abubuwa suna faruwa a wannan zamani wanda za ka ji Ana faɗa, to sai ya ga uwa ba su faru ba, amma karanta littafin sai ya gansu a rubuce a ciki. To kuma sai ka ga ake hakuwan suke faruwa haka. To babban dalilin da yasa nake karanta, ina so ina karantawa in ga ta yaya hakan suke faruwa. Duk da dai abubuwa ne da ake rubutawa haka ba gaske ba, amma za ki ga sun shiga zuciyar mutane, sun amfanar da su ta hanyar da za su wa'azanta kuma su amfana da shi.
Mata gaskiya sun farka saboda su suka fi damuwa da ita sosai. Abu ana dai koya din sosai ma, dan kamar dai da na faɗa dangane da abin da rayuwa ta kunsa, za ka ji wani rayuwa wani da yake gudanar da rayuwarsa, da wannan take gudanar da rayuwarta, ta kiyaye wasu dokoki da bai kamata ta faɗa ba, da wannan kuma da bata kiyaye ba, da abin da ya same ta ƙarshen ta. To irin abubuwan nan su kake samu daga ciki.
Na'am, akwai alfanu a cikinsu, tunda suna faɗakar da mutane abubuwa daban daban, irin su zamantakewa tsakanin miji da mata. Suna nuna mutane yadda za a yi a zauna lafiya, saboda matsaloli da suke afkuwa a cikin gidaje. Suna nuna mata ga yadda za su gyara.
Eh, a gaskiya kamar yadda duk kuka sani ne, a duk duniya akwai yunƙuri da ake yi na ƙoƙarin a tabbatar da an kawar da jahilci, wanda kwanan nan ma nake jin za a yi biki na ranar na duk duniya na ranar yaƙi da jahilci, wanda ake kira World Literacy Day. Shi wannan rana ce wacce yau shekara 50 kenan, ta shekara 50 wannan shekara za a bikin. So za ki ga cewa yau shekaru wajen 50 baya Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ta ƙaddamar da wannan rana saboda ta dinga tunasarwa da kowace al'umma da gwamnati da ɗaiɗaiku jama'a akan mahimmancin ilimi. Duk shekara sai an yi wannan bikin, kuma kira ake yi, amfani ake da wannan bikin domin a yi kira, a yi tuni ga gwamnati da al'umma akan mahimmancin ilimi, neman ilimi da kuma karatu da sauransu. A ƙiyasi da alƙaluma na Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 2011, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da yau akwai sama da mutum miliyan 800 a doron ƙasar nan da ba su iya rubutu da karatu ba. Kuma biyu bisa ukun wa'annan mutanen wannan ƙidayan mata ne. So idan ka duba za ga matsala ne, kuma tun a baya ana ƙoƙarin a ga an rage wannan yawan mutanen da ba su iya rubutu da karatu ba ta kusan rabi kafin shekara 10 tun a lokacin nan. Duk duniya kuma ana ƙoƙarin a ga an tabbatar da wannan abun nan. A nan Afirka da Najeriya da jihar Kano nan ma gaba ɗaya muna daga cikin ire-iren ɓangare da muke da yawa, muke da ɗan yawan wannan irin matsalolin. So dole ne dai abin dai ba za a bar wa gwamnati ba, duk da dai ga kiraye da ne muku bayani, duk duniya ana yi, ana bukukuwa. A wasu ƙasashen ma yau rana ne na raba littattafai, rana ne na a yi bukukuwa a makarantu, iyayen yara duk a tara su, gwamnati a buɗe library, a yi kyautan littattafai, a zo a bayani akan ilimi, rubutu da karatu da sauransu. Ta yadda ilimi zai taimaka ya yaƙi jahilci, rashin kwanciyar hankali, cututtuka, talauci da duk wannan matsaloli da ya addabi ɗan adam da sauransu. Ilimi shine maganinsu. So iyaye su daure a rage mai da hankula akan wasu abubuwan da ba fa'ida ne da su ba. A rayuwa dai ilimi shine ginshiƙi, shine abu na farko na ɗaya da kowace al'umma, kowane gida ya kamata a mai da hankali. Duk abin da za a kashe akan ilimi ba asara ba ne ba. A tsaya a tabbatar da yara daga gida, kowane yaro iyayen suna ƙoƙarin su biya masa kuɗi ya karatu ya samu ilimi. Don yanzu ilimin ma ya riga ya zama wani abu, dole ne sai da kuɗi za a same shi.
Assalamu alaikum.
Da farko sunana Jamila Umar Tanko, kuma an haife ni a garin Gumel. Na yi primary school ɗina a Bauchi, secondary school ɗina a Science Taura, na yi digiri a BUK, na karanci biochemistry. Da farko na yi shekara kamar 11 kenan ina rubutu, kuma na fara yi ne da wani littafi na kwana 24. To daga nan kuma sai na ɗauka duk shekara ina yin labari ɗaya. Shekara ta 11, so littattafai na 11 kenan. Na wannan shekara 2015 ma ya fito. Kuma dalilin da ya sa na fara rubutu gaskiya, farko dai ni ba makaranciya ba ce, kuma Allah ya zan zama marubuciya. Saboda ƙirƙirar labari a wajena tun ina ƙarama ba wai matsala ba ne. Saboda haka suka bani shawara cewa tunda kin iya ƙirƙirar littafi, to me zai hana ki fara rubutawa? To a haka dai na fara rubutu kamar da wasa. Amma da farko ban ɗauke shi wai sana'a ba, kamar dai abin wasa dai haka na ɗauka. To daga baya kuma ya zama sana'a. To alhamdulillah, rubutu dai kamar yadda na faɗa kamar da wasa muka ɗauka, to yanzu ya zama mana sana'a. Ya zamanto kamar yadda ma'aikata suke tunƙaho da albashi, mu ma muna tunƙaho in mun yi sabon littafi za mu samu kuɗi. Rubutu yana da mahimmanci gaskiya, amma kuma ba kowane rubutu ba ne za a ce mai mahimmanci. In ka rubuta abu wanda zai karɓu zai karɓu, wanda bai yi daɗi ba gaskiya ba zai karɓu ba. So marubuci sai ya zamanto ya san me yake rubutawa kafin ya samu karɓuwa. Littattafai na 11, ban taɓa fitar da littafi wai in yi tunanin ya yi daɗi ba. Amma ni a kan kaina wanda nake ganin kamar ya yi daɗi shine wannan Dikken Takalmi. Dikken Takalmi na rubuta shi kawai ina nishaɗi, na ji daɗin labarin. To amma kuma ba lallai ba ne su makaranta shi ya musu daɗi. Akwai wanda na rubuta shi shekara 8 ko 9 da ya wuce, Gangar Jikinsa na Aura. To Gangar Jikinsa na Aura ɗin nan an ce har yau ban yi littafi mai daɗinsa ba. To kin ga kowa da ra'ayinsa, duk littafin da na fita ina tunanin bai daɗi ba, to sai in ji kuma shi ya fi karɓuwa. Akwai wanda na yi Adon Dawa, yanda aka sai littafin na yi mamaki shi ma. To irin haka dai makaranta sun zamanto suna jira na yanzu, kamar yadda na ɗauka shekara ɗaya ɗaya zan ringa rubutu, su ba ma sa son haka. Ni kuma na ɗauka haka ne saboda in yi bincike sosai. Kuma salon rubutu na ya ɗan bambanta da na wasu, saboda ko ina ina taɓawa. Kin ga kamar shi Adon Dawa ɗin, na yi magana ne akan mutane, 'yan mata da ake ɗauka a tafi da su neman kuɗi kamar Saudiya. Sun shiga Nijar, sun shiga Sudan ta mota, irin tafiyar mota na a hanya wasu sun mutu. True life story ne, an yi shi. A hanya sun mutu kuma suka je can ba a kai su Saudiya ba, kuma aka bar su a Sudan suka yi ta bara, 'yan mata aka yi ta musu ciki. To shi ma ya karɓi gaskiya. Shi ma ɗayan da na ce ya karɓu kamar Gangar Jikinsa na Aura, shi kuma magana ne akan ilimin 'ya mace, yanda a ƙauye ba su san muhimmanci ba a cire 'ya mata aure. Ita wani malam makarantar su ya tsaya tsayin daka har sai da ya tabbatar ta gama karatunta. To shi ma littafin ya karɓu sosai. Duk marubuciyar da ta fito gaskiya da farko kafin ta goge, kafin a san littafinta, don wasu ba wai littafi mai daɗi suke nema, marubuciya suke nema, kamar tunda ta rubuta mai daɗi to kowanne ma zai daɗi. So in kika fito farko baki goge ba, ba a san ki ba, da ƙyar littafin ki yake shiga. To amma daga lokacin da aka san ki, shikenan, ko me kika rubuta kuma za a siya. To da farko mun ɗan samu wannan matsalar, duk da ni ban samu sosai ba. Farkon fitowa ta na yi littafi na kwana 24, to na ɗan samu matsalar 'yan kasuwa haka, wasu a ɗan cinye kuɗi dai, irin waɗannan abubuwan dai mun samu, amma gaskiya ni nan da nan na gane kan hanya kuma ba matsala. Kuma littafi na na farko ma suna tunanin kamar na taɓa yi ne saboda ya yi daɗi, ba za a ce 'yar koyo ba ce irin wannan, a kwana 6 ma ya ƙare. To irin waɗannan matsalolin dai su ne dai kaɗan. Amma nasarori yanzu, ba zan bari marubutan baya su sha wahala ba gaskiya. Duk wacce ta fito in dai ta tuntuɓe ni, ina ɗora ta akan hanya har da kasuwa, saboda yanzu ma na ma zama 'yar kasuwar littafi, ina da shago a Sabon Gari. To muna gaya musu ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. Don marubuta da yawa in suka buga da farko ba a ƙara jin su ba saboda matsalar kasuwa, an cinye musu kuɗi kuma ba san ma inda za su kai ba. Kuma muna gaya musu cewa Littafi mai ma'ana, ki yi bincike ko me za ki rubuta ko gari ne, ki tabbatar abin da kika rubuta akwai shi. To shine wannan ba ki fitar da littattafai barkatai ba. To in dai littafin ta yi daɗi kuma za mu ɗora ta akan kasuwa kuma za ta samu. Eh, kamar littafi na yare na addini na sunan shi, wannan littafin ya karɓi shi ma sosai gaskiya. Abin da ya sa littafi na bambanta da na mutane, kamar irin na yi zaman garuruwa daban-daban saboda yanayin aikin babana. To akwai wasu ƙabilu da nake ɗaukowa daban-daban in yi magana a kansu. To shi yasa Hausa za ki ga suna mamaki, suna son irin waɗannan. Ba wai a cikin Hausa kawai za a yi ta labari ba. Muna taɓo ƙabilu daban-daban da yarensu da al'adunsu. To wannan littafin ya karɓu saboda an sa addini sosai a ciki. To ni dai alfaharin da nake yi, akwai wacce a dalilin littafin nan aka ce ta musulunta da ta karanta. Sai a lokacin ma ta san me musulunci, ya musulunci. To har yau ina alfahari da wannan littafi kuma alhamdulillah. Mutane da dama sun ci halayensu sun gyaru, sun gode wa Allah da yi su a musulmai. Irin dai abubuwan da na rubuta a cikin littafin kuma ina farin ciki sosai. Kuma alhamdulillah littafi dai kamar yanzu shine sana'ata, shine komai na dai wanda zan ce kuɗi yana shigowa. Musamman yanzu da na buɗe shagona ina zuba littattafai na. So kamar yadda kowace sana'a take, sana'ar littafi ma haka take. Za ka iya ciyar da iyalinka in kai namiji ne ko ke mace. Za ki iya siyan mota, za ki iya gini, za ki iya komai da littafi in dai Allah ya sa kina da. Shawara ta ga sababbin marubuta shine rubutu mai ma'ana shine abu na farko da za su fara yi, kuma su yi bincike sosai saboda aka ce mafaɗin magana wawa ne, majinta ba wawa ba ne. Masu karatu na masu ilimi ne, sun san abin da suke yi. Saboda haka duk abin da za ki taɓo shine ki taɓo shi, ki tabbatar kin yi bincike kin san shi. Amma kuma ina musu gargaɗi da kada su taɓa addini ko yaren wani, saboda na samu matsala sosai da na ambaci sunan wani yare. Daga baya ina sabon marubuciya, ban san littafi zai shiga duniya har su ma yaren su gani ba. To saboda haka marubuci ya kiyaye kiran sunan wani ko kuma faɗar wani yare ko kuma aibata wani addini, to wani abubuwan zai taka tsantsan da shi. To amma su tsaya su yi bincike, ko littafi ɗaya kika yi a rayuwarki in yayi ma'ana za ki ta buga shi. Yanzu littattafai na tun na shekara 10 ɗin nan har yau in ya ƙare a kasuwa na sani, saboda yayi ma'ana. Shine ma dalilin da ya sa na ɗau cewa a shekara zan yi labari guda ɗaya. To sannan kuma ki bincike dai akan ki bi hanyoyin buga, tun da yanzu akwai censorship board ana tacewa, akwai ISBN number saboda masu pirates masu ɗauka. To duk irin wa'annan abubuwan ki bi doka sannan ki buga littafin ki. To insha Allah ko guda ɗaya kika yi a rayuwarki ko kuma ɗaya ya siyu, to za ki gama 'yan kasuwa da kansu ke neman ki. To shine dai sana'ar tamu. Alhamdulillah, abin da na fi so dai a rayuwata shine mu zauna da mutane lafiya, kuma in na yi musu laifi su gaya min na musu. Bana son mutum mai fuska biyu, a nan ya ce min kaza, a can ya ce min kaza. To irin mutanen nan bana shiri da su. Kuma na biyu, ina son mutum mai neman na kansa. Bani bani bana son roƙo a rayuwata, bana yi kuma bana ba kowa shawara irin ko ya dai kike ki tashi ki nema, ko namiji ko mace, ka nemi naka. In wani zai taimaka maka ya taimaka maka dan kansa, ba wai ka bi wannan bani bani ba. To ni na yarda da in tashi in nemi nawa, to shine dai. Kuma burina nan da shekara 5 a sana'ata, eh to na yi karatu kuma ba lallai ba ne in yi aiki, saboda gaskiya ni na ɗau rubutu yanzu shine sana'ata. Kuma ina tunanin zama producer saboda akwai littafi na yanzu da ake shirye-shiryen yin fim ɗin shi a Dandawa. Kuma bayan wannan harkar fim, tunda marubuta da 'yan fim ma duk wannan tare suke, sannan kuma rubutun fim ma muna nan muna ƙara koya shi ma insha Allah za mu dawo a hankali. Littattafai na ina burin ɗaya bayan ɗaya ya zo ya zama an yi fim ɗinsu.
To masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan mako, da fatan an ji daɗi kuma abin da muka gabatar ya gamsar da ku. Ku Kasance da mu a mako na gaba cikin shirin Matasa a 360, inda za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. A madadin shirin Matasa a 360, ni Hafsat Usman da na gabatar da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa ku kasance da mu a mako na gaba, kuma Allah ya sada mu da alkhairinsa.